Garin Dabar Kwari na cikin jihar Kano, ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Kuma wannan gari na daga cikin tsofaffin gari na wannan yanki, kamar yadda muka ji daga bakin mazaunin garin.
Tarihin Dabar Kwari, wannan kwari kogi ne yake taso mu tun daga shekara wajen 700 muke tare a nan da iyaye da kakanni da hannu har Allah ya kawo kanmu muka zo ake cikin wannan tarihi. Muna da ungoyinmu a can wajen kan kogi, muka dawo muka taso muka zo nan aka yi mana sabon gari Abdullahi Bayero a lokacinsa ibada sabon gari aka yi mana na aka tattaso mu aka haɗa mu dunan gaba ɗaya da ruwa ke tashin mutane. Shi kenan da muka zo bayan daga wannan nan ma kuma shi Allah ya kuma kawo wannan kwari a wannan shekaru Muhammad Sunusi shi kuma haɗa ya taso da aka wannan garanga sai ta faso nan, da tana haɗo da kogi ne haka, sai ta faso nan kuma gaba ɗaya ita ma take tashin mu. Da ta zo ta tashe mu shine duk muka zo muka rarrabu, wayansu suka haura tudu, wayansu suka haura nan suka dawo, mu kuma muke tare a nan muke zaune. Tun daga nan sabon garin nan, wannan sabon gari da kashi gwamnatin jihar Kano a wannan lokaci, lokacin Alhaji Muhammadu Sanusi zuwa lokacin Muhammad Inuwa. Shi Muhammad Inuwa shine Ibamu, amma watansa 7 Allah imar rasuwa. Shikenan ana zama aka zo aka yi Alhaji Ado Bayero ya hau, aka kaddamar da mu sabon gari muka je muka zauna wannan tarihi a wancan. To yanzu can ma matsalolin suka kuma taso da mu, ruwa ya hana mu sakar wala dare, ƙarfe 2 na dare, ƙarfe 3 na dare muka taso nan ma muka zo muka nema. A lokacin nan mai girma kan toman Dawakin Kudu wannan da irin su ɗan majalisar mu ne nan a Dawaki, i nema mana nan muka nemi alfarma na a gonaki nan muka zama aka gina mana nan muka zo muka gina da kanmu. Shine muke cewa shi sabon garin dole. Mu dole ta taso mu daga can muka zo muka yi masu gona dole, muka zo muka zauna. To tarihi nan duk da iriga izo shi dai a gaggabce, wanda ina da yawa matsaloli a garin nan namu, mu ga mu da ba da ci gaba a garin nan, amma ba mu da makaranta, ba mu da asibiti. Sauran malaman makarantarmu a nan Allah bai sa sun yi ba, in mun zo sun yi suna waje, ba sa kula da garinsu. Mu kuma shauran matasanmu da aka iba shi su na annoba muka kama, mu kuma ainihin ba su da ilimi, mu kuma iyayenmu suka koya mana sana'ar su, mu kenan kan Makurdi lafiya wannan wata ke da suna Lakwaja, shi kenan shi daga yanzu muka zo daga nan har Chadi shi neman wani abu. Allah bai saukar da mu mun yi ilimi ba saboda a gasganta mana yin ilimin ba. Ba makarantu, ba asibiti, ba ɗakunan shan magani, matsaloli iri-iri, nan ruwa nan ruwa, duk inda za mu riga mu tafi a cikin matsala muke. An kaga an neme mu a nan, so ake a mori rayuwarmu da mu da iyayenmu da ƙannanmu da yayinmu gaba ɗaya kan ƙuri'a. Kowa in aka riga aka yi shi kenan, aka tashi an tashi kenan. Nan daidai da taguwa nan yara da gwamnati shi in wannan tashi za a yi, ko ka tafi leburanci, ko ka tafi gun su, ko ka tafi gun aikin noma, ko ka tafi aikin kwadago.
Haka zalika garin na Dabar Kwari gari ne na manoma.
Muna noma albasa, muna noma tumatir da tattasai, muna noma alkama, muna noma rake, muna noman karas, muna yin alkama, muna noma masara. Waɗannan su ne wasu daga cikin abubuwan da muke noma zuwa shinkafa.
Kamar yadda muka ji ire-iren amfanin gona da jama'ar garin Dabar Kwari ke fitarwa a duk shekara, hakan bai sa wannan gari ya samu kulawa ta ɓangaren hanyoyi ba. Jama'ar garin na fama da matsanancin hanyoyin sufuri. Kamar yadda kuka gani, ana shiga mota ne zuwa garin Tsakuwa, sa'annan kuma a hau babur zuwa gaɓar kogi. Daga nan kuma in ka sauka daga komi, ka ƙara hawa wani baburin domin ƙarasawa asalin cikin garin Dabar Kwari.
Mu ba garin nan namu gari ne fa, tsohon gari mai tsohon tarihi, ba haka ba? Tunda yanzu kin ga daga nan kusan ni ne ummal abaisin cewar wani duk wani mara lafiya a nan ni zan ɗauke shi a mota ta kai shi asibiti. Babbar matsalar da ta fuskantar mu a nan, mu hanya ta fi damu mu. Ina garin nan namu Allah ya albarkace mu da ƙasa irin ta noma. Aƙalla a nan garin noman miliyan 100 nawa ake a duk shekara.
Amma ba mu da cikakkiyar hanya, ba mu da wani tallafi da gwamnati take ba mu wanda za mu ce wannan yana agaza mana a ɓangaren wannan noma da muke. Kowa ga yana noma a nan, sai dai ya ɗaga hatsinsa ya sayar, wani ya sai da shinkafarsa, shi ne jarinmu. Ɗan takin da za mu samu wanda za mu yi noman ba ma samu.
Mutanen garin nan muna da matsaloli da dama. Abin da ya shafi kiwon lafiyar, ilimin, hanya da sauran abubuwa da suke kawo ci gaba ga ɗan adam. Magana ta gaskiya, ba mu da hanya, gurin ba mu da wuta, sannan inda kogi yake turo mana ruwa yake mana overflowing ɗin nan.
Mara halin suna noma karas sama da biliyan 100 a duk shekara, amma ba a zo an musu aikin hanya ba. A maimakon rabinin su da za su samu Dawakin Kudu ya koma Bunkure, kuma kullum ana iya samun kamar tangul 10 guda 11, ana iya samun ƙananan motoci kamar 20 in dai lokacin karas ya yi, amma har yanzu ba kawo musu ci gaba garin ba. Ya kamata a yi musu agaji, a zo a yi musu asibiti, a ɗan gyara musu hanyoyinsu saboda kiwon lafiyarsu.
Allah ya albarkaci garin Dabar Kwari da ƙaton kogi, wanda kamar yadda muka gani a baya, wannan kogi shi ya yi sanadiyar tashin su daga asalin garin. Sai dai kuma shin ko hukuma tana ƙoƙarin kare wannan gari daga faruwar ambaliyar ruwa?
Babangida ya taɓa sauka a nan a helicopter daga Abuja. Tun da ya zo nan an ɗan samu ci gaba, an kakkafa masu rijiyoyi, an ba su janareto. Daga nan aka kori yin aikin jawo ruwa da hannu. Daga nan ba a ƙara samun wani ci gaba ba, sai mai gidan ruwa da ya ɗan haura ya musu ɗan aikin hanya.
Akwai 'yan siyasu baya da suka ɗan zo suka ba da gudunmuwarsu, aka ƙara mana ganuwar gari, mukan samu wannan sauƙin. To ganuwan ta daɗa kwanciya, ta yi ƙasa.
Ilimi shine jigon rayuwa, kamar yadda muka daɗe muna ji daga gurin magabata, inda har wasu ma suka ce shi fa ilimin shine gishirin rayuwar. Shin garin Dabar Kwari na da makaranta domin samun ilimin 'ya'yansu?
Muna da makarantu, amma ba mu da malamai. Yawwa, akwai Balbelu Primary School, akwai Gandu Primary School, akwai Wakai Primary School, akwai Fanido Primary School, akwai Central Dabar Kwari Central Primary School, akwai Junior Secondary School, akwai Senior Secondary School.
Shirin Mulalubo ya zagaya cikin garin Dabar Kwari domin ya ji irin ilimin da ƙananan yaran garin ke amfana da shi.
Kana zuwa makaranta?
Ajin ka
Ajin ka nawa? To yanzu za ka iya mana ABCD? Yi mana ABCD mu ji.
Eh, ina zuwa.
Ajin ka nawa?
Aji na shida.
Na me?
Firamare.
Za ka iya yi mana ABCD?
A.
Makaranta mu.
A B C D.
Mu je.
A B C D G H.
Mu je, kai ƙoƙari. Duk abin da ya zo kanka bari.
Sake yi mu ji.
A B C D G H E F G. Sunana Laraba. Ba malamai a makarantar, kuma ba a yin karatu.
To abin da suka fahimta ba shi za su yi ba. Da a zo musu visiting a ce ya ba a kaza ba a kaza, abin da suka fahimta shi za su yi.
Allah ɗaya gari bambam. A nan kuma bari mu ji daga bakin sa'annin waɗancan yaran da ke cikin garin Kano.
To za ka karanta mana ABCD?
Zuwa ina?
Kawai karanta ko ma zuwa ina ne.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
Turƙashi, ko ta yaya hakan yake faruwa da yaran garin na Dabar Kwari? Ko dai ba sa fahimtar karatun ne? Ko dai su yaran ne ba sa fahimtar karatun da ake koya musu?
Wallahi yaran na haka suke zaune, haka za su je malami guda ɗaya, headmaster guda ɗaya da malami, su ne kawai a makarantunmu. Headmaster ɗaya, malami ɗaya.
Haka suke, ba za a samu ba. Haka suke zuwa makarantar kullum, suna yin English, suna yin mathematics, suna social study, suna geography, suna economic, suna physics, suna Islamic study.
Kamar yadda muka sani, kowace hukuma akwai jami'an gwamnati da ke kula da wannan ɓangare. Shin ko mutanen garin Dabar Kwari sun tuntuɓi hukumar da ke kula da ilimi domin sanar da su halin da makarantunsu suke ciki game da matsalar rashin malamai?
Wallahi ba inda ba mu je ba, da Teachers Board suke ARD har ofishin kwamishinan ilimi gidan Murtala na jagoranta, mun je akan neman malamai, mun samu ba. Ba mu da malamai. A lokacin farkon gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje da aka yi upgrading ɗin makarantar mu junior ta koma senior secondary school, muka kafa kwamiti. Akwai ni PTA chairman, akwai shi mai unguwa, akwai councilor, akwai, ina jin dai mu shida ya kusule, mu shida ne muka kafa kwamiti ɗin muke zagayawa. Amma har yanzu ba mu cimma buri ba. A senior ɗin ne ma Allah ya kawo mana jarumin wani principal, Umar Barkun, Umar Abdullahi Barkun. Shi ya mana ƙoƙari zuwa zonal Wudil, zonal education na Wudil. Su ne suka ɗan turo mana malamai a senior ɗin, yanzu muke ɗan samun malamai a senior ɗin. Amma gaskiya a under primary school, gaskiya duk primary ɗin da take wannan lissafa muku ɗin nan, ba makarantar da take da malami guda uku.
Ba za mu ce hukuma ta manta da su ba, domin kuwa haka hukumar zaɓe take bi tudu da kwari har ta tsallake wannan ruwa da kuka gani domin kawo musu akwatunan zaɓe. Kuma 'yan siyasa kan zo domin tallata kawunansu.
Akwatuna abin da ake kawo mana akwati 30 da wani abu. Ba za su manta da ko ɗaya ba. Da kuka taho ɗin nan a gefen kogi za ku ga akwai wani gini da aka ɗanyi ko? Kun gan shi? To wannan ma ni ne na jagoranta da kogi yake turo mana ruwa yake mana overflowing. Ni na je muka zauna da darakta na water resources na wannan lokacin. Muka zo na gayyato su, suka zo suka gani wannan hanyoyin guda uku aka zo aka yi blocking ɗinsu da gini aka toshe. Da Allah ya kawo wannan ambaliyar ta daga baya ta zo ta lalata abubuwan. Da mun samu sauƙi, idan ruwan ya zo in ya jingina a jiki kawai sai ya wuce. To sai abin ya zo kuma sai yake haurawa, ya zama ya yi overflowing ko ina.
Ashe 'yan siyasa na moruwa da al'ummar wannan yanki na Dabar Kwari wajen zuba musu ƙuri'u. Domin kuwa al'ummar wannan yanki al'umma ne masu son dimokuraɗiyya. Banda kaɗa ƙuri'a, ko akwai wata hanya da gwamnati ke amfanuwa da al'ummar wannan yankin?
Suna noma karas sama da biliyan 100 a duk shekara.
Cin moriyar he dai Bunkure ta ci moriyar mu, domin duk kayan mu da za a fita da shi nan Bunkure he ta tare ta karɓar Bano, kamar inda Dawakin Kudu suka saka igiya suke karɓar Bano, Bunkure he ta tare mu duk kayan mu ta karɓar Bano. Su suke moran ba muke more su ba.
A maimakon rabinin su da yake za su samu Dawakin Kudu ya koma Bunkure. Kuma kullum ana iya samun kamar tangul 10 sha guda, 11. Ana iya samun ƙananan motoci kamar 20 in dai lokacin karas ya yi, amma har yanzu ba kawo musu ci gaba garin ba.
A haka jama'ar garin Dabar Kwari suke gudanar da rayuwarsu, kuma cikin wannan hali suke zaune tun a baya, babu sauran wasu ababen more rayuwa.
Magana gaskiya, da gwamnati na ba mu tallafi lokacin gwamnatin Obasanjo da gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau a matsayinsa na gwamnan jihar Kano. Sun ba mu gudunmawa, sun ba mu tallafi. Don ta sanadiyya ta a matsayina na shugaban ƙungiyar manoman fadama, mun gayyato ministan aikin gona daga Nijar da daraktocinsu da kwamishinoninsu, sun zo har Daɓa Kwari. Sun zo sun yi intabiyu da mu, sun tambaye mu abin da ba su sani ba a harkar noman rani, mu ma mun musu tambayoyi. A da muna samun tallafi sosai.
Da fatan wanda aka yi domin su za su gyara.